Shi ne.
Har da ciki.
Ayo dama sun balaga ta riƙa.
Wayyo.
Ai dama abin take jira kenan.
Ai ta ɗauka.
Ai ko gashi nan ta gamu da gamanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Ya kuka, ina mijin?
Menene kuwa banda wannan mutumin? Ya je ya ɗiba abubuwansa ya yi shaye-shaye sai ya kama ni yana ta duka saboda bai san darajar aure.
Duka?
Ai yanzu an daina yayin duka a aure.
Ba ma yayin duka ba. Ni da kaina, ni da ita. Ta mun magana tana son sa, nace wannan ba irin ajinki ba ne, ba irin kalarki bace. Ban san me ibata ba, asiri i mata, a'a bata wani abu ya daɗin baki ne oho.
Eh.
Tace ita sai ta aure shi, nace mata to ban so aka yi auren nan ba kika makale.
Kowa yake jin bari.
Zai ga woho.
Albarkacin aure ne, komai makaddari ne haka.
To ki zauna, ba za ki koma ba, zai zo zai saman da Wallahi.
Kuma ya daki aurensa.
Ci da addini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك.
تبارك الذي بيده الملك.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم.
أيكم أحسن عملا.
أحسن عملا.
وهو العزيز الغفور.
وهو العزيز الغفور. الذي خلق.
Baba ina yini?
Sannu Jama'u. Tsaya, tsaya. Ta haƙuri dai na kuka. Tarihin duniya kaf babu wanda izo da labarin cewa kuka yana magance abin da ya damu zuciya. Babu shi. A yi bayani abin da za a iya magancewa a magance, wanda za a roƙi Allah ya magance a roƙe shi ya magance.
Wato baba, abin da yake faruwa shine mai gidan nan nawa. Baba, da farko dai babu isasshen abinci a wannan cikin gidan namu. Sannan baya dawowa gida sai 12 na dare ko ƙarfe 1. Sannan baba ga duka. Ba ni da incin a matsayin matarsa da zan ba shi shawara abin da kake yi ba daidai ba ne ya saurare ni. Baba, abin ya yi yau na yi haƙuri na kasa.
To ya haƙuri Shema'u. Magaji kin san halinsa. Kuma daidai ne don kin damu da irin wannan. Amma abin da nake roƙon ki shi ki haƙuri. Rabona da in sa magaji a idan nan nawa na fi sati 2, wane uku ma. Amma dai zan lalubo shi. In Allah da zan ja masa kunne.
To baba.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, zaman da kike yi tare da shi zama ne na ibada. Shi kuma mutumin da yake halin bautar Allah, to Allah yakan jarrabe shi. Yana kusantar Allah ne, wanda ko yake kusantar Allah sai Allah ya jarrabe shi.
Gaskiya ne baba.
Yawwa. To ki yi haƙuri. Ƙara haƙuri, jarraba ce daga Allah. Zaman da kike zama ne na kusantar Allah.
Haka ne. Na gode.
Allah ba da haƙuri, Allah ya.
Na gode.
Ki haƙuri, zan aika yanzu.
Saka da alheri.
Zan aika yanzu.
Ci da addini.
Salamu alaikum.
Rayuwa yau ta rikice ya ci da addini.
Salamu alaikum. Wai malam ɗin baya gidan ne?
Rayuwa yau ta
Waye ne?
Ka zo man ka ga ko wace ce.
ruɗe yana ci da addini.
Fito.
Lamarin ai ya canza zai ci da addini.
Ka fito na ce.
Komai in ka shuka a dole ka girba abinka.
Ya nake jin? Hajiya.
Wallahi tallahi ka bani kunya. Ka bani mamaki. A haka a baki ka ringa Allah Allah Allah, she faɗan Allah ka ba aiki kake yi da shi ba. Ka mai da aure abun wasa abun banza. Sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana wasa da ita. Ka kama ya ka da keta, ka kore ta. Ka tuna gida tara aka je neman auren ka aka hana ka. Amma ka tila min kasa ido, ka kori yarinya ka da keta. Baka tunanin kai in ka haifi ya kai ma ai maka haka? Baka tsoron Allah ko kaɗan? Ka duba ka da girma, baka amfani da girman ka, baka da wani girma sai na jikinka.
Hajiya, dakata don Allah. Ya kamata a rayuwa ku riƙa bincike. In mutum yana son gaskiya, to ya bincika shin me ya faru kuma me dalilin abin da ya faru.
Sai a nan a gane mai gaskiya ko mara gaskiya. Ba ki yi bincike ba, kuma ba ni nake zaune da kaina ba fa, ni fa ba ɗan kaina ba ne ba fa. Ba a bariki nake ba, ina da gidan iyaye. Ya kamata sai a je a bincika ko gidanmu ko a samu magabata na ga abin da ya faru. Yanzu bai kamata ki shigo cikin gidan nan katsahan ba. Ba daidai ba ne wannan hajiya. Kuma yadda kike yin magana cewa an ban yana ci zalunta, kin san me taimun? Sannan kuma kin san me a rayuwa ni da kike wannan maganar baki san me taimun ba ko? Sannan kuma kyauta aka ban sa nake ba da su kike, ba daga ƙauye kike ebo 'ya'yan mutanen ba kike sai da su ke Allah haka Allah ya ce ke za a ɗauki yake a aje a ba da ita. Sa kika fa ga 'yan nan ni ne ma fa na kalla Allah na ce ai auren sa kika ga ta nan ke da inda za a baki kuɗi. Ha?
Ka gama?
Na ban gama ba.
To bismillah ci gaba.
Na gama.
Eh gaskiya ne, na yarda dan adam butulu. Wato ne maka alkhairi shine zaka yi min sharri, da sharri zaka bi ni. Ni ka duba girman Allah nazo nace maka ko me za a yi a da yarinya magana aure kai mun kuma aure na hada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da kace ina zuwa ƙauye ina ebo su, kace bishiya nake hawa nake tsinko su nake kawo su. Ai aure ba taɓa yin aure ba kuɗi ba, ba kuma taɓa yin aure kyauta ba. Ko sadaki ka ɗauka ka bayar ka ba da kuɗi. Na gaya maka ka fita a ido na girka.
Fita to. Fita kawai.
Sha sha sha.
Ba ƙaramin aiki na ba ne mu da ku.
To mu da kuma.
Ba sanin mutunci ne ba da kika ganni nan.
Mu da kuma.
Ba kunya ce da ni ba. A da ku da ni wani abu ne?
Billahi da zai da baka da kunya aka ban da kunya, ni na fi dan akuya ma rashin kunya gaya maka.
Ha? Ha?
Ka san dai ai dan akuya ko uwarsa za ta haife shi kuma ya je ya yi mata barbara.
To ni kuma na fi ɗan tumɓe mai
To ni na fi dan akuya rashin kunya. Sha sha sha, ba ka da girma sai na jikinka.
Na fi ɗan tumɓe ma ne. Ha? Za ki wa rashin mutunci? Kowa sai ya riƙa mutane ba sa kallon laifinsa sai a riƙe hangen laifin wani. Ai ta ɗora wa shugabanni laifi, mu ma da kanmu muna da laifin. Ba ma yi wa kanmu fatan alkhairi, ba ma yi wa ƴan uwanmu kyakkyawan zato. Kuma mutum wai sai ya zo ya riƙa wai zai samu shugaba adali, bayan kai ba adali ba ne ba. Nawa mutum tumɓanci wallahi.
Ci da.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.